بروح في هوى الباري تذوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب.
الله من الشيطان الرجيم. Ban san ko sun fara. Kun gama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Masu girma shugabannin wannan ƙungiya mai albarka ta MSS ɓangaren wannan jami'a ta Wudil, masu girma shugabannin Nisa'us Sunna na Wudil Local Government, 'yan uwa 'yan agaji na Wudil Local Government, 'yan uwa abokan aiki, 'yan midiya, 'yan uwana mata da muke ɗakin wannan taro, ɗalibai na wannan jami'a da ma waɗanda suka zo daga waje, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin sahalewarsa da huwacewarsa ya nufi haɗuwanmu a wannan safiya ta Lahadi 15 ga watan Zulqa'da, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 4 ga watan 6 shekara ta 2023 miladiya, a wannan ɗakin taro domin gabatar da wannan zama na ƙarar da juna da tunatar da juna batutuwa waɗanda suke da alaƙa da ci gabanmu ta fuskar addini da rayuwa baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya aza harshe na a faɗin abin da yake na daidai, ya sa mu amfana, ya sa mu yi tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada. Matashiyar wannan zama, kamar yadda sanarwa ta gabata, gudunmuwar mata a Musulunci. Ina zaton na faɗi daidai ko, Amira? Gudunmuwar mata a Musulunci. Alal haƙiƙa, idan za a yi magana akan gudunmuwa ko rawar da mata suke takawa a dukkanin sassa da ɓangarori na rayuwa, ba tare da kallon kaɗai ɓangare na abin da ya shafi addini ba, to ba na tsammanin akwai wani mai hankali wanda zai musanta irin tasirin da mata suke da shi. Ya ishe su tasiri kaɗai kasancewarsu su ne rabi ko ɗaya ɓangare cikin ɓangarori guda biyu na jinsin ɗan adam. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mutum a nau'i iri biyu, mace da namiji. To da haka mace ita ce ɗaya ɓangaren. Sannan kuma ƙarin abin da zai ƙara fito da tasirinta ko muhimmancinta, ita ce dai mai tarbiyyantar ragowar rabin. Ta yi tasiri akan mazaje tun daga tasowarsu har zuwa zamansu abin da za su zama a rayuwa. Namiji cikakke baya gushewa ba tare da mace tana da wata basma, ma'ana tana da wani tasiri ko wata gudunmuwa a cikin rayuwarsa ba. Zai taso yana jariri, ko uwa ko makwafinta za ta rungume shi, ta yi mishi tattalin rayuwa ta cikin abin da yake zai amfanar da shi, ta kula da shi a lafiyance da gangar jikinsa da abin da zai samu na tunani da setuwar hankalinsa ko akasin haka. Idan ya girma ya zama mutum, bai cewa yanzu shi kenan ba ruwana da mace, amfaninta ya ƙare. Zai fita daga hannun uwa ya koma hannun wa? Mace a matsayin matar aure, wadda za ta ci gaba da yi mishi hidima, tana tallafa shi a wasu ɓangarori na rayuwa cikin lalurori da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗabi'antar da ɗan adam a kai. Duk yanda ya kai ya kauce mawa ko ya ji cewa ya wadatu da ita, ba zai wadatu a kanta ba. Dole yana samun nutsuwa ne da aminci idan ya kasance Ya tafi tare da mace a matsayin abokiyar rayuwarsa. Wannan ita ce mace a cikin rayuwa ko jinsi na ɗan adam. Da haka duk wanda ya fahimci irin wannan tsari da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗabi'antar da rayuwa a kansa, to zai fahimci cewa lallai mace tana da tasiri a cikin al'umma, tana da gudunmowar da za ta bayar gurin daidaituwar al'umman nan ko karkacewarta. A wannan zama da za mu gabatar, ba za mu tafi da nisa ba domin yanayi na lokaci ba zai ba mu dama ba. Da haka ba za mu yi magana a kan mace, wanda ya kamata a ce mun gabatar da haka ɗin ko mun yi wa zaman namu matashiya da haka. Mace kafin zuwan musulunci, yadda wasu al'ummu gabanin zuwan musulunci suke ɗaukan mace, kai watakila har bayan ma zuwan musulunci ɗin, al'ummu waɗanda ba musulmai ba ya suka ɗauki mace a gurinsu, irin yadda ba su ɗauke ta da ƙima ba, ba su ɗauke ta da muhimmanci ba, wasu ma ba su ɗauke ta a matsayin cikakkiyar ɗan adam da take da wani tasiri ko take da abin da za ta bayar a ansa kuma a ga muhimmancin wannan abun ba. Da haka sai suka mai da ita koma baya, ballantana su yi tunanin tana da gudunmuwar da za ta bayar gurin kawo gyara ko cimma wasu nasarori na rayuwa. Ba za mu yi magana a kan dama da matsayi da addinin musulunci ya ba ma wa mace ba, domin wannan abu ne da duk wani daidaitaccen hankali mai bibiya na abin da ya shafi mai Allah ya ce, mai manzansa ya ce, zai samu nutsuwa a zuciyar shi game da wannan, na irin yadda musulunci ya zo ya gatanta mace, ya ba ta gudunmowa ta musamman da fito da ita daga cikin irin wancan ƙangi ɗin da ta kasance a cikinsa ko take cikinsa har yau a cikin al'ummu na waɗanda suke ba musulmai ba, ko kuma musulman da ba su ɗauki koyarwa da umarni na addini akan abin da yake ya dace a mu'amalanci mace ko matsayin da ya kamata a ce an bata ba. Ba zan tsawaita wurin buga misali na irin gudunmowar da mata musulmai suka bayar ba a duniyar musulunci tun daga mafara har zuwa yanzu, saboda in muka ce wannan zami, watakila za mu kwana mu yini muna buga misalai cikin kaɗan daga abin da Allah ya sa muka riska na abin da malamai suka wallafa. Za mu taƙaita ne akan irin gudunmowar da mata suka bayar tun a farkon musulunci, saboda duk wani tasiri da mata suka yi a bayan wannan yana zamantowa kwaikwayo ne na waɗancan nagartattun mata ɗin tun a farkon musulunci, domin daga gare su ake kwafa, ake ganewa, ake sanin waɗanne gurabe ne za a ba da gudunmuwa. Da haka za mu koma waɗancan mutane na farko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin ƙarni, mafi alkhairin mutane da za su zamani, za su rayu a cikin wani zamani, su ne mutanen da suke lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wannan waɗanda suka biyo baya, sai waɗannan wanda suka biyo baya. Don haka da su ne mudubin na farko. Ta iya yiwuwa wata ta ce kai, za a ɗauko mana misalai waɗanda za su yi mana tsauri, waɗanda suke sun zafafa, imaninsu ba irin namu ba, damar da suke da ita ba irin tamu ba. Sai mu ɗauka mu ce irin yanda wani mawaƙi na Larabawa yake faɗa, ya ce fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi kamanceceniya da su ko da ba ku yi yasu ba, domin kamanceceniya da mutanen ƙwarai rabauta ne. Da haka kar mu ɗauka sun mana nisa, mu ɗauki gwargwadon rabon da Allah Maɗaukakin Sarki ya sahale mana na alkhairin da muka gani a cikin rayuwarsu, mu doge akan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama. Ta iya yiwuwa wannan ne hanyar rabauta da shiriya a gare mu. Mata tun a farkon musulunci sun ba da gudunmowa ta ɓangarori daban-daban har musulunci ya kai abin da ya kai har ya riske mu a yanzu. Sun ba da dama akan abin da yake ya shafi ɓangare na da'awa. Sun ba da dama akan abin da yake ya shafi ba da kariya ta musamman akan ajandodi da manufofi na addinin musulunci. Sun ba da gudunmuwa akan harkoki na gudanar da mulki, kai hatta da yaƙuƙuwa da jihadi mata ba a bar su a baya ba gurin ba da gudunmuwa cikin abin da yake ya dace da ɗabi'arsu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗabi'antar da su a kai, da kuma abin da yake na horo ko na koyarwa cikin abin da shari'ar musulunci ta ƙunsa na saƙonninta. Da haka a waɗannan ɓangare ko a waɗannan abubuwa da na faɗa, wanda akwai wasu bayansu, za mu ɗauki ɓangare guda ɗaya jal mu gani menene abubuwan da zai iya shiga cikinsa, saboda wannan Ya fi tasiri kuma ya fi matsowa kusa akan irin zama da yanzu muke gudanarwa. Ba za mu ɗauki gudunmawar mata a ɓangaren mulki ba, domin ta iya yiwuwa kakaf a nan gurin watakila ba mu da matar ciyaman, ko ba mu da matar kansila, ko ba mu da matar gwamna, ko akwai ta, akwai wasunta waɗanda sun nunnunka ta. To sai mu ɗauki ɓangaren da da yawa za su iya shiga ciki, domin dai mu samu fa'idar da ake so a cimma a wannan zama ɗin, insha Allahu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a cimma ta. Gudunmawar mace akan abin da ya shafi ɓangare na da'awa da kafuwar musulunci da inganta al'umma da samar da tsari wanda al'umma ta tafi a kan shi kuma take a kansa har ya riske mu a yanzu, tana da yawa kuma za ta shiga ɓangarori daban-daban. Abu na farko da za mu fara kallo shine tushe ɗin na musulunci, domin mu ɗauko ta daga tushe ko asalin samuwar musulunci. Mace tana da gudunmuwa gurin ƙarfafar musulunci a karan farko lokacin da ya zo. Ba wai ƙarfafa kaɗai ta abin da ya shafi gudunmuwar da za ta bayar a aikace ba, shigar shi shi ma musuluncin ƙarfafawa ne a daidai wannan lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kogon Hira inda yake kaɗaicewa, yake keɓewa. Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa mala'ika Jibril, bisa umarnin Allah aka saukan masa da wahayi a karo na farko. Manzo Allah ya shiga cikin hali na tsoro da firgici da tashin hankalin ganin abin da baka taɓa gani ba, ballantana ka saba ganinsa. Wannan damuwa a ɗabi'a ta ɗan adam, duk sanda mutum ya shiga wani hali na damuwa, yakan garzaya gurin ɗan uwansa ɗan adam wanda yake da aminci da shi ta fuskoki daban-daban. Aminci na cewa zai samu nutsuwa, za a gaya mai kalmomin da zai samu ƙwarin gwiwa, za a ƙarfafe shi akan wannan abu, za a taya shi neman mafita kuma a tsaya a tare da shi. Manzo Allah ɗan Makka ne, Baƙuraishe, ɗan dangi gaba da baya, yana da ƴan uwan uwa, yana da ƴan uwan uba, yana da abokai, yana da waɗanda suka taso tare, yana da kaza, yana da kaza. Amma da ya tun taho daga kogon Hira, gurin waye je? Wurin Nana Khadija radiyallahu anha. Ya tunkare ta da damuwarsa da abin da ya fada a ciki. Nana Khadija radiyallahu anha ba ta zamo talasurin mace ba, mace ce da ta san me take yi, take taka rawa muhimmiya a rayuwar mijinta wurin ƙarfafarsa da taimakonsa da jibintar al'amuransa da ma shiga cikin al'amarin domin neman mafita. Da haka a matsayin mutum da ya zo da damuwa, abin da ta fara yi na farko shine ƙoƙarin sassauta mai wannan damuwa da yake ciki. Kai ɗin nan Allah Maɗaukakin Sarki ba zai tozarta ka ba, domin kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, cikin abin da dukkaninmu na san mun san wannan tun a islamiyya. Ta ƙarfafe shi, aka je kuma aka ji meye bayanin wannan abu da ya faɗo, baƙon al'amari da ya riske su. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka dawo suka ci gaba da zama, lokacin da wahayi ya zo mishi na cewa ga abin da yake a kansa, Muhammad da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa ta da'awa, kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki ba tare da haɗa shi da kini a bauta ba. Nana Khadija bata zauna ta ce bari in yi tunani, bari in je in yi shawara, bari in yi kaza ba, a'a. Kai tsaye ta yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukan mishi. Kuma babu wata wata ta shiga cikin taimako ka'in da na'in na abin da ya shafi ya za a yi a ƙarfafi wannan da'awa ɗin, wannan ajanda da nauyi da yake kan mijinta, ya za a yi ta taimake shi gurin isar da shi, da jikinta da ayyukanta da dukiyarta. Babu ɓangaren da Nana Khadija radiyallahu anha bata ba da gudunmawa ba. Wannan ya isa ya nuna mana tasirin da mace ta yi tun a farkon abin da ya shafi musulunci. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na shari'a, na saƙo, Nana Khadija ba ta ƙasa a guya gurin ansar wannan saƙo da aikata shi. Akwai riwaya da Imam Tabarani ya fitar da ita a Mu'jam al-Kabir, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an saukar ko an shar'anta mishi sallah, da haka yayi sallah da rana na ranar Litinin, yayin da Nana Khadija radiyallahu anha ta biyo bayansa da yin wannan sallah ɗin a ƙarshen yinin. Ma'ana manzo Allah ya yi da rana, ita kuma ta yi me a yammacin rana. Ba wata wata ta bi bayan mijinta gurin tabbaka wannan hukunci ko wannan shari'a da Allah Maɗaukakin Sarki Ya saukar mishi ko ya shar'anta mishi. Wannan ita ce Nana Khadija da gudunmuwar da ta bayar gurin kasancewarta jami'a ta ɓoye a gurin ƙarfafa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa, ta yi da dukiya, ta yi da ayyukanta. Ayyukanta shine samarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarfi, ba shi kyakkyawar shawara, ƙarfafa shi akan abin da ya sa a gaba, yi da yake na ɓoye wanda ba za ta fito waje ta yi shi ba, cikin abin da yake sunan shi ƙarfafar miji akan abin da ya sa a gaba na manufa ta alkhairi, musamman akan abin da ya shafi da'awa. Kai ka san bayan da za a yi namiji ya samu nutsuwa gurin cimma wasu nasarori ko ayyuka da ya sa a gaba na alkhairi a rayuwa ba tare da mace ta ba shi gudunmowa a ciki ko ta ƙarfafe shi ba. Ko da a zahiri za a ga cewa ya samu nasara, amma sai mu kaddara mu ce watakila inda matar shi ta zamanto mishi wani masdar, ma'ana wata maɓuɓɓuga ta samun ƙarfafa shi da tallafa shi akan abin, watakila nasarar da zai samu tafi wannan. Wannan shine misali ɗaya tak mafi girma da zan buga mana akan gudunmawar da mace ta bayar akan abin da ya shafi gabatar musulunci tun a farko, ta ɓangaren taimakawa da kuma karɓar musulunci ɗin da amanna da dukkanin abubuwan da suka zo a musulunci na shari'o'i gurin tabbaka su. Mace ta ba da gudunmowa kuma tana da tasiri akan abin da ya shafi neman ilimi da yaɗa shi tun a farkon musulunci. Ba zai ɓuya ba yanda sahabbai mata a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka sanya kwaɗayinsu da kiyayewarsu da zafin namansu da kaffa kaffansu gurin ƙoƙarin samun rabansu akan abin da ya shafi ilimi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi mashhuri yana nan wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi, wanda Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya rawaito, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana mata sun naɗa wakilci, suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suke cewa da shi: "Ya Rasulullah, maza sun fi mu samun galaba akan abin da ya shafi ilimi da kake bayarwa, saboda maza su ne suke tare da manzon Allah a masallaci, su ne suke tare da shi a gurin ibada, su ne suke tare da shi a yaƙuƙuwa, su ne suke tare da shi a cikin al'amuran yau da gobe da yake yi a waje. Mata fa suna cikin gidaddajinsu, wataƙila sai an samu wani lokaci waɗanda yake a taƙaice bisa ɗabi'a ta zamantakewa sannan za a ce sun samu sun ji daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kwaɗayinsu akan su samu alkhairi yasa suka zo suka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kawo musu koken shi na cewa: "Ya Rasulallah, maza sun fi mu kwasar tagomashi, sun fi mu kwasar alkhairai cikin alkhairan da yake daga gare ka na ilimin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da kai. Ya Rasulallah, ba za ka ware mana wata rana ta musamman wadda za mu zo mu taru a gabanka ka sanar da mu cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da kai ba?" Manzo Allah bai kore su ba, bai ce ku koma gida ba, abin da mazajen ku suka ji sa zo su sanar da ku. Sai ya ware musu lokaci na musamman, ya alƙawaranta musu zama a cikin wannan lokacin. Suka zo suka zauna, wanda yana daga cikin hadithai mashurai a irin wannan zama na musamman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da su. Faɗin shiga mata a lokacin inda yake cewa babu wata mace a cikin wadda yake ƴaƴayenta guda uku za su gabace ta, ma'ana za su riga ta mutuwa, ta yi haƙuri ta nemi lada a gurin Allah akan wannan rashi, face sun kasance mata kariya ne daga wutar jahannama ranar gobe kiyama. Mace ta ce: "Ya Rasulullahi, wasnaini?" Manzo Allah ya ce: "Eh, har guda biyu din ma." Wannan sai mu fuskanci kwaɗaituwar mata izuwa ga samun tagomashi na ilimi, ko manzon Allah ya ba da wannan dama ɗin a addinance, kuma ya aikata haka ɗin cikin ayyukansa inda ya zauna da su ɗin ya koyar da su, kuma ya ba su dama su nema su ƙara neman fashin baki ko ƙarin haske akan abin da ya shige musu duhu, ko suke ƙara faɗaɗa bayani. Domin da ba a ba da damar tambaya ba, wataƙila da ba mu samu samun cewa har waɗannan mai guda biyu ita ma za ta shiga cikin wannan tagomashi na alkhairi ba. Ta haka wannan sai ya ƙara nuna mana ba da dama da addini yayi na cewa mace ta nemi ilimi, sannan kuma ya nuna mana yadda ya kamata mata su himmatu su kwaɗaitu gurin neman ilimin. In kuwa muka juyo ɓangaren yaɗa shi ilimin, to misali ɗaya tak da zan buga mana shine na Aisha radiyallahu anha wa ardaha.
Hadisi ya inganta daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, inda yake cewa yana magana akan falalan Nana Aisha, yake cewa babu wani abu da zai shige mana duhu ko mi shakka a kansa. A suwa yake magana? Su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa. Yake cewa ba wani abu da zai shige mana duhu ko mi saɓani a kan shi face mun koma gurin Nana Aisha radiyallahu anha, a gurinta sai mu samu wani ilimi akan wannan abu. Wannan me yake nunawa? Tarin ilimin Nana Aisha a karo na farko, falalar da take da ita a karo na biyu, a karo na uku kuma ba da gudunmuwarta gurin yada ilimin, domin bata yi rowa ba, ta miƙa shi ta bayar. Duk wanda ya san tarihin Nana Aisha radiyallahu anha zai ƙara samun nutsuwa da irin matsayi da tarin falalar da Allah Maɗaukakin sarki ya bata. Bijimar malama a abin da ya shafi hadisi. Akwai wani mai baiti da yake cewa sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith 'an al-mukhtar khair mudar abi hurairah sa'd jabir Anas siddiqatun wa ibn Abbas kadha Ibn Umar. Nana Aisha ta kasance ɗaya cikin mazaje guda bakwai da suka fi riwaya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga inda ake kallabi tsakanin rawuna. Ita kadai a cikin waɗannan mazaje guda bakwai wanda suka fi kowa ruwaya sun rawaito hadisai sama da 1000 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu bibiya a cikin littattafai na sunna hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ga yadda ta kwashi kaso mafi rinjaye na hakaito yaumiyat na manzon Allah, rayuwar manzon Allah a cikin gidansa da iyalansa da mu'amalolinsa, rayuwar manzon Allah ta fiskar hakaito waɗanda suka zo mata suna neman fatawa a gurinsa. Muga inda ta kwashi ita ce mai rabo mafi rinjaye. Sannan kuma abin da ya shafi waje ɗin ma ba a barta a baya ba, saboda hirsinta, kulawarta akan abin da ya shafi samun ilimi da kuma yaɗa shi. Mace ce wadda ta yi fice akan abin da ya shafi ɓangare na fiƙihu, mace ce wadda ta yi fice akan abin da ya shafi ɓangaren ilimi na tarihi, mace ce wadda ta yi fice akan ɓangarori daban-daban na abin da ya shafi yaren Larabci da waƙe na yaren Larabci. Wannan ita ce Nana Aisha radiyallahu anha da irin gudunmuwar da ta bayar gurin neman ilimi da kuma yaɗa shi a cikin al'umma. Ba wai ina nufin ita kaɗai ba ce, domin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ragowar su ma ba a bar su a baya ba. Sun yi aiki da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu umarni da shi, wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa da matan manzansa sallallahu alaihi wasallama na cewa su ambata, su faɗa na abin da ake tilawarsa a cikin gidaddajinsu na abin da ya shafi ayoyin Allah, ma na Alƙur'ani, wal hikma, sunna ta manzan Allah ko maganganu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin fassara mafi inganci daga cikin fassarori na malamai. Su ma ba a bar su a baya ba. Hadisai suna nan daga matan manzan Allah inda suke hakaito mana hukunce-hukunce na shari'a, musamman kamar yadda na faɗa akan Nana Aisha, irin abin da manzan Allah yake gudanarwa a cikin gida na abin da ya shafi mu'amalarsa da zamantakewarsa da iyalinsa. Wannan akan abin da ya shafi ɓangare na neman ilimi da kuma koyar da wannan ilimi ɗin. Mata ba a bar su a baya ba wurin abin da ya shafi yin nasiha, ba da shawara, ra'ayi wanda yake na ƙwarai wurin abin da zai kawo ci gaba a cikin al'umma tun a farkon musulunci. Akwai hadisi wanda yake ingantacce wanda Imamu Tirmidhi ya fitar da shi a cikin sunan ɗin shi, inda yake hakaito wani abu da ya faru da yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga gidansa a lokacin da bisa ɗabi'a bai fiye fita a wannan lokaci ba, saboda tsananin yunwa da yake ji, ya fita ga ko zai samu wani abu da zai kai bakin shi ya ci. Wannan kuma alal hamis sai mu ga irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aza matsayinsa a wannan bigire domin ya zamanto mana abun koyi, abun nuni, abin a nuna mana duniya ba komai bace ba, domin da duniya wani abu ce to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a tarihin duniya ba wanda zai mallaki kayan karau da tarin dukiya kamar sa, amma duniya ba komai bace ba. Manzo Allah ya fito a daidai wannan lokaci, yana fita sai haɗu da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, su ma sun fito daga gidajensu saboda wannan sababi dai, wannan dalili, su ma sun fito neman me za su ci saboda tsananin yunwa da suke a cikinta.
Sai manzo Allah ya tafi tare da su zuwa gidan wani sahabi wanda ke Abil Haytham Al-Ansari radiyallahu anhu. Mutum ne wanda yake da yawan bishiyoyi na dabinai. Ta iya yiwuwa kenan su samu dabino a gidansa su ci. Da suka je gurin shi ko gidan shi, sai suka je ba su same shi ba. Matarsa sai ta karɓe su hannu bibbiyu. Yau Allah ya taimake ni, mafiya alkhairin baki, mafiya daraja da kimar baki yau sun zo gidana. Manzon Allah da sahabbansa mafiya daraja guda biyu, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Ta karrama su irin karrama wadda ake yi wa baƙo wanda ake ganin girmansa da kimarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna shi da sahabban nan nasa, wannan miji ko wannan mai gida Abul Haytham Al-Ansari, har ya dawo. Da ya dawo sai manzo Allah ya ji shi kyautar bawa. Da ya bashi kyautar wannan bawa, wa ausa bihi khaira, ya mai wasici da wannan bawa ga alkhairi. Allah ya sa maka albarka a wannan bawa, ka mu'amalance shi da alkhairi, Allah ya sa ya zamanto maka alkhairi. Sai wannan nagartacciyar mata tashi ta ce da shi, ni ina ganin ba abin da za ka yi ka riski wannan alkhairi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya roƙa maka sama da a ce ka ‘yanta wannan bawa. Kowa ya san menene kima da ladan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin ‘yanta bawa. Ta iya yiwa mu yanzu watakila ba za mu riski girman al'amarin ba saboda ba mu riski lokacin da ake yin bauta ba. Amma a wancan lokaci bauta wani ƙangi ne wanda yake sanya mutum a cikin wani ƙuƙumi na jin cewa ba yi da ‘yanci. Ko da ana mu'amalanta shi da kyakkyawa cikin abin da addini ya yi umarni a mu'amalance shi, amma dai ya cewa yana nan yana jin kansa ba cikakken ɗa ba. Duk wanda ya ‘yanta bawa yana da lada na musamman. Da haka sai ta kwaɗaitar da mijinta zuwa ga aikata wannan alkhairi, sai ya aikata wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabe su akan wannan aiki da suka yi, kuma ya musu addu'a ta alkhairi. Wannan aikin a dalilin wa aka samu shi? A dalilin mace ta ƙwarai mai ba da shawara ta alkhairi. Abinda ya shafi zamantakewa ko cikin gida kenan. In muka kalli ɓangare na abin da ya shafi gudanarwa ta al'umma, mu'amaloli na waje, abin da za a yi wanda zai zamanto gyara ne a al'umma, to ba zai ɓuya a gare mu ba abin da matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ummu Salama radiyallahu anha ta yi a ranar sulhul Hudaybiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun taho shi da sahabbansa sun zo garin Makka domin gudanar da ibada a ɗakin Ka'aba. Mushrikai suka shiga iyakarsu suka hana su shiga cikin garin Makka. Aka gudanar da zama na sulhu, yarjejeniya ta musamman akan cewa bana ba za mu bar ku ku shiga ba, ku je sai shekara mai zuwa bisa sharaɗi kaza da kaza da kaza da kaza cikin abin da tarihi ya tabbatar. Da haka sun ɗauko ihrami manzo Allah da sahabbai akan cewa za su je su yi ibada a ɗakin Ka'aba. Yanzu kuma ga wani abu ya zo ya gifta tsakanin da su je su aikata wannan ibada, me ya rage? Dole a kwaɓe ihrami a wannan gurin. Dabbobi da suka koro a yanka su, aski da za su yi in sun kammala umra, a yi wannan aski a nan gurin, a juya a koma garin Madina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai, a je a yi aski a yanka. Sahabbai sai suka yi jim, ba dan ba za su bi umarninsa ba, ba dan sun raina bin umarninsa ba, sai dan abin ya musu nauyi. Mu ne musulmai, mu ne masu gaskiya, da yawa daga cikin mun nan ma Makkan nan garinsu ce, garin iyayensu da kakanninsu. Kai ɗin nan da kake jagoran mu ya Rasulullah, kai ma ɗan Makka ne gaba da baya, mai gata, mai ɗan dangi a garin Makka, amma mu zo a hana mu shiga mu yi ibada. Jin wannan abin sai ya musu nauyi, suka gagara tashi su hanzari gurin aikata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu umarni da shi. Manzo Allah sai ya shiga gurin matar shi Ummu Salama, sai yake cewa da ita, mutane sun kusa su halaka, da musu umarni sun ƙi su je su. Bata kasance mace mai iza wuta ba, mai ba wa miji gurguwar shawara. Ta yi amfani da hankalinta da basirar da Allah Maɗaukakin sarki ya bata wurin abin da take ganin za a yi ya tattaro hankalin sahabbai, ya tattaro hankalin jama'ar manzon Allah a haɗu guri guda a yi ɗa'a. Su ce mishi, ya Rasulallah, ka je ka fara yi mu gani me zai faru. Manzon Allah ya fita ya je ya yi aski yayyanka. Mai ruwayar hadisin ya ce sai ga sahabbai suna turereniya gurin saurin kwaikwayon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, su ma su kamanta da wannan aiki nasa. Wannan darasi ne akan abin da ya shafi tarbiyya da mu'amala da jama'a aka bamu a nan gurin. An samu wannan shawara ne daga gurin wa? Daga gurin mace.
Saboda ta kasance mace ce wadda take mai imani da Allah Maɗaukakin Sarki, mai kyakkyawar zuciya, mai ɗabi'u nagartattu, mai kaifin hankali da basira, sai ta ba da shawara cikin abin da yake zai kawo daidaito a cikin al'umma, ba baraka ba. Kuma wannan sai ya ƙara nuna mana aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da faɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa na umarni, wa shawirhum fil amr. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa dama su muminai masu shawara ne a junansu da abin da yake na alkhairi. Wallazina istajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin gudumowa da mace ta bayar na abin da ya shafi ba da shawara, nasiha, jan hankali akan abin da yake na alkhairi. Mace da tasirinta akan abin da ya shafi da'awa izuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kira izuwa ga hanyar Allah, ba da gudunmuwa gurin ƙarfafar wannan tafiya ɗin. Mu ɗauko wancan misali na Nana Khadija ba tare da maimaita shi ba, da nuna irin gudunmuwar da ta bayar ta ƙarƙashin ƙasa na ƙarfafar da'awa. Sai mu ɗora da misalin Asma binta Abi Bakar radiyallahu anha, ‘yar gidan Sayyidina Abi Bakar radiyallahu anha, da gudunmuwar da ta bayar akan abin da ya shafi tattali da ba da abin da ake buƙata lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya himmatu zai yi hijira daga garin Makka zuwa Madina bisa umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa. Asma binta Abi Bakar ta kasance ita ce 'yar saƙo, 'yar yaƙin sunkuru ta ƙarƙashin ƙasa gurin fiton abinci da abin buƙata na lalurorin rayuwa, tana kaiwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar a kogon da suka ɓuya gabanin su hijira. Domin sun ɓuya a kogo saboda kada waɗanda za su bi bayansu na mushrikai su bi bayansu su cin musu. An wayi gari an gaba nan, to dole za a bi hanya a ce ina suka nufa. In suna kan hanyar za a ci musu, amma in sun ba da wata tazarar lokaci, muna cikin gari an ɗauka mun tafi, aka tafi aka yi nema, aka yi nema, ba a gansu ba, za a dawo gida. Da haka su kuma sai su yi amfani da wannan damar, sai su samu su tafi cikin nutsuwa, cikin samun aminci na zuci da jin cewa babu wanda yake biyar su a baya. Inda suka je suka ɓuya, ɗan adam bisa ɗabi'a yana buƙatar abin da zai ci da abin da zai sha da abin da zai yi sauran bukatu na rayuwa. Asma binta Abubakar ita ce ta yi wannan gwarzantakar a wannan lokacin, ba dan babu muminai maza ba, akwai su, amma saboda cikin hikima ta Allah ya nuna mana irin yadda mata suke da tasiri kuma suke da damar ba da gudunmuwa, sai ya kaddari cewa ita ce za ta yi wannan aiki, aikin da ba kowane namiji ba ne ba ma zai iya yin sa. Ba wai kai abincin ba ne ba wahala, ba wai hawa dutsen ba, muƙaddara wannan jajirtacciyar mace za ta iya yi ko da watakila akwai wahala, amma a yanayin shi ne a wannan lokaci a garin Makka musulunci yana farkon sha'ani. Muminai sun feƙe wuƙarsu gurin ganin cewa lallai sai sun kar annabi ƙasa da shi da abin da ya zo da shi na da'awa. Ina nufin mushrikai, afwan. Sun kai makura gurin ba da duk wani abu da yake na tasiri da suke gani za su yi domin su murƙushe da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da matsi da cizguna da cutarwa ta baki da a aikace shine yanayin da mabiya manzon Allah suke fama da shi a lokacin a garin Makka. Duk inda suke danko su ake, ana gana musu azaba, ana musu abubuwa na cutarwa domin su dawo daga kan imani da suka yi da Allah Maɗaukakin Sarki da kuma da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka a wannan yanayin hali na ɗarɗar da tsoro ake. Da yawa ma musuluncin ɓoyewa suke yi idan sun yi saboda a zauna lafiya, amma ita ta sai da ranta domin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, domin ta ba da gudunmowa akan abin da ya shafi ba da ci gaban addinin musulunci da kuma kaiwar shi zuwa ga gacin da ake so ya kai. Gudunmuwarta ba ta tsaya a nan ba, domin za a iya cewa watakila kowa zai iya kai abincin, kowa zai iya gwagwarmaya ya ji ya kai, in an samu jajirtaccen namiji ma zai yi, mace ma an samu jajirtacciya yar uwarta za ta yi. Sai ta ƙara da wata sifa ta musamman wadda ita ce kiyaye sirrin wannan abin da yake faruwa a wannan lokacin. Ta kame bakinta, ba wanda yake jin me yake aukuwa. Ta rufe bakinta gum, bata faɗa ba, bata ba da labari ba, bata zamanto mace sarsara ba. A wance ƙawata, ai babana da manzo Allah suna nan a guri kaza sun ɓuya. Ta faɗa har abin da zai zo ya dawo da cutarwa akan wannan abin da aka sa a gaba na manufa. Sai ta kame bakinta ta yi shiru. Inda za ta faɗa, To da lokacin da Abi Jahal suka zo gida suna neman Sayyidina Abubakar wurin iyalansa na cewa yana ina, kamar yadda Imamu Zahabi ya fitar lokacin da yake ba da sira ta abin da ya shafi wannan baiwar Allah Asma binta Abubakar, sai da ya kai daidai da ɗan kunnanta da yake kunnanta sai da ya karye, amma bata faɗi meye inda ko ina mahaifinta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke. Da bakinta take ba da wannan labarin. Kakanta mahaifin Sayyidina Abubakar ya kasance cikin takaici na cewa ɗansa ya tafi ya bi manzan Allah, ya tafi da ransa, ya tafi da dukiyarsa, har yake gwaba mata magana cewa mahaifinku ya tafi ya bar ku, ya tozarta ku, ya tafi ya ƙyale ku, ya tafi da ransa da dukiyarsa. Ba ta yi shiru ba, ta ce mahaifinmu bai tozarta mu. Wannan ita ce Asma binta Abubakar. Kuma babban abin sha'awa shine matashiyar mace a wannan lokacin, a cikin wannan yanayi na tsoro, na halin ɗarɗar da rashin aminci, amma ta kai makura gurin sadaukar da ranta da bada gudunmuwa, ta kai makura gurin bada abin da za ta yi a aikace da iya gwargwadon abin da ta samu damar shi. Akwai hadisi da ya zo wanda yake nuna cewa daidai da abin da ta zuba buhu, za mu iya ce mishi ko wani abu da ake zuba kaya a ciki da za ta kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mahaifinta, ya zama na cewa za ta kulle bakinsa, zaninta da yake jikinta ta yaga shi ta kulle bakin wannan buhutar, wanda daga nan ta samu laƙabin Zatun Nitaqai. Wannan ita ce Asma binta Abubakar da gudunmuwar da ta bayar gurin ƙarfafa da'awa. Mata a farkon musulunci sun ba da gudunmuwa mai girman gaske akan abin da ya shafi jihadi, ɗaukaka kalmar Allah, cikin abin da ta iya yiwuwa sun kere da dama daga cikin maza, saboda tsananin kwaɗaituwarsu na cewa su samu ladan jihadi, su samu ladan gudunmuwar da za su bayar a addini, kuma ba su zamo kasalallu masu ci da bacci ba, sun ɗauka cewa kawai su aikinsu shine su zauna a gida su ci su kwanta su haifi 'ya'ya ba tare da ba da wata gudunmuwa a addini ba. Sun yi jihadi da abin da ya shafi abin da suka mallaka, sun yi jihadi akan abin da ya shafi gangar jikinsu, sun yi jihadi akan abin da ya shafi ƙarfafar masu yin jihadi ɗin. Mu ɗauki misalin Khansa da irin gudunmuwar da ta bayar gurin kwaɗaitar da 'ya'yanta akan abin da ya shafi yin jihadi lokacin da aka zo harbul Qadisiyya, yaƙin Qadisiyya da aka yi lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ta yi musu nasiha, ta yi musu wa'azi, ta ja hankalinsu, ta tunatar da su akan girman lada da yake na jihadi, na ɗaukaka karmar Allah. Suka tafi su su huɗu zaratan maza ga baki ɗaya suka yi shahada a wannan yaƙi. Da aka zo mata da labarin su, bata zauna ta mimmiƙe kafa ta ce wayyo Allah, ni ina zani da wannan jarabawa, ‘ya'ya huɗu gaba ɗaya, Allah baka ban mun ko ɗaya ba, Allah kaza, Allah kaza, cikin kalmomin da ba a son wanda yake Allah ya jarabce shi da musiba yi. Sai ta yi godiya da Allah maɗaukakin sarki, ta ce alhamdulillahi alladhi sharrafani bihim, ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ɗaukaka matsayina ta dalilinsu. Uwar shahidai, uwar mayaƙa, uwar masu ɗaukaka karmar Allah, bisa ne umarninta, tarbiyyarta, jan hankalinta, ƙarfafa su akan abin da za su. Wannan ita ce Alkhansa. Mawqif na Nusaiba Almaziniya radiyallahu anha ba zai buya a gare mu ba akan lokacin da aka zo Ghazwat Uhud. Yaƙi yayi yaƙi, abin da ya faru ya faru na lokacin ibtila'in da Allah maɗaukakin sarki ya ɗoro wa muminai. Yaƙi ya rincaɓi, an shiga hali na rauni, kafirai sun musu ƙawanya. A matsayinta na mace ta yi kukan kura ta shiga fagen daga domin ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawqif ɗin Ummu Ayman radiyallahu anha, hadinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana mai rainanta, mai rainan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma ba zai buya ba na abin da ya faru da gudunmuwar da ta bayar a lokacin Ghazwat Uhud, irin yadda ta kasance tare da matan Madina gurin hidima da jigila da mayaka, kawo musu ruwa da za su sha da za su yi bukatu da shi alhalin suna fagen daga. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin gudunmuwar da mata suka bayar gurin aikata ko samar da jihadi, wanda suka yi da karan kansu da wanda suka yi gurin ƙarfafar waɗanda za su je su yi wannan jihadi ɗin. Ina jin akwai ƙissoshi daban-daban da watakila yanzu ɗaya-ɗaya kunmu za mu iya tunowa, muna karanta a littattafai, muna ji daga bakunan malamai na irin matan da suka ba da irin wannan gudunmuwa a wannan ɓangare. Gudunmuwa ta gaba da zan ƙara buga misali a kanta shine gudunmuwar da mata suka bayar gurin ba da kariya a Abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u da addinin Musulunci ya ladabtar ko ya koyar da ayi, qiyam wa mabadi islamiyya. Mata suna da rawar da za su taka sosai gurin kiyaye waɗannan dokoki na addini domin addinin Musulunci ya sami kyakkyawan hoto a idon waɗanda ba musulmai ba. Saboda kamar yadda na faɗa tun farko, su ne rabin al'umma kuma masu tarbiyyantar rabin. Idan suka siffanta da abin da ya shafi sutura da kamewa da mutunci da aikata ayyuka na alkhairi, za su ba da kyakkyawan hoto na Musulunci, sannan kuma za su ba da gudunmuwa gurin tarbiyyantar 'ya'yan da za su taso a kan wannan. Da haka mace wadda imani ya nutsu a cikin zuciyarta, ya yi kaka gida, kwaɗaituwarta izuwa ga bin Allah da manzansa, kwaɗaituwarta izuwa ga bawa addinin Musulunci kariya da samun mai kyakkyawan ambato, ba za ta kasance mace mutabarrija ba. Ba za ta fita tana mai bayyana surarta, tana bayyana tsaraicinta, tana bayyana adonta, tana yin abubuwan da suke Allah Maɗaukakin Sarki ya musu hani da su aikata ba. Akwai hadisi ingantacce wanda yake daga Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha, inda take cewa yarhamullaha nisa al-muhajirati al-awwal. Allah ya rahama ga mata waɗanda suke matan muhajirai, ma'ana wanda suka taho daga Makka zuwa Madina suka yi hijira. Allah ya musu rahama, waɗannan mataye nagartattu. Menene aikin su? Ta ce lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wal yadribna bi khumurihinna ala jiyubihin, ayar hijabi, ta ce sai suka dinga ɗaukar bankaɗa bankaɗan mayafansu suna mayar da su hijabi, suna ɗinke, suna sa su tun daga ƙololuwar kai har yana kaiwa ƙasa. Wannan sura ce mai kyau da mata suka bayar gurin nuna cewa matan musulmi mata ne waɗanda suke masu kamewa, masu mutunci, masu daraja. Kuma wannan yana daga cikin abin da mata ɗin za su siffantu da shi har a yanzu, domin su nuna cewa addinin Musulunci addini ne mai kima, mai daraja, kuma su ɗin sun san ciwon kansu gurin bin mabadi, ma'ana koyarwa ta addinin Musulunci cikin abin da aka yi musu umarni da shi da su aikata na ayyuka, su aikata na ɗabi'u, su furta na kalamai. Mace tana zamantowa mijinta wani makamashi, wani abu na ƙarfafa shi akan abin da yake na ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki cikin abin da zai aikata na alkhairi. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi mana bayani akan al'amarin Zakariya annabinsa alaihi salam, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Annabi Zakariya ya roki Allah, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ya Allah, kakka baini bakarare, kar ka bar ni ni kadai ɗaya tilo. Ya Allah, ka bani ɗa, ka bani wanda zai zamanto min magaji. Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi amsa mishi sai ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa mishi wannan addu'a da yayi. Wa wahabna lahu Yahya, muka yi mishi kyauta da Yahya a matsayin wa ɗa. Wa aslahna lahu zawjahu, sai muka shirya masa da mata, muka shirya masa da matarsa, muka inganta masa ita, muka sanya ta ta zamanto mai nagarta. A nan a hankalce sai ka auna ka ce ɗa ya roƙa, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ɗan kuma ya bashi da ƙari na shiryar da matar, don mu fahimci saƙon cewa ɗa yana zamantowa abin jin daɗi ga mahaifi idan ya zamanto shiryayye. Kuma kaso mafi rinjaye na shiryuwar ɗa yana daga tasirin wa? Uwarsa. Don haka sai Allah ya shirya mai da matar dan ɗan ya zamanto ya samu kyakkyawar tarbiyya. Don mu ƙara nutsuwa da haka, sai Allah ya ƙara nuna mana aikinsu. Innahum kanu yusari'una fil khairat, su kan masu rigegeniya ne, ba sa ƙasa a gwiwa cikin aikata abin da yake na alkhairi ne. Dan a nuna mana da uwar da ɗan sun aikata alkhairi, sun yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Wannan sai ya fito mana ƙarara da muhimmancin da nagartacciyar mace take da shi a gurin namiji, muhimmancin da uwa take da shi a gurin ɗa, muhimmancin da take da shi gurin jan hankali da taimakon miji a matsayin abin da ya sa a gaba na alkhairi. Ga yadda ta taimaki annabin Allah gurin kasancewarta nagartacciya domin ta ƙarfafe shi akan abin da yake Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa na mahamma ta isar da saƙonsa a ban ƙasa. Mace za ta kwaɗaitar da mijinta gurin abin da yake na neman halali. Mu ɗauki misali na irin nagartattun matan sahabbai lokacin da suke cewa da mazajensu, Ku ji tsoron Allah, kada ku ci da mu da abin da yake na haramun, ku ci da mu da abin da yake na halal. Domin za mu iya haƙuri akan yunwa, amma ba za mu iya yin haƙuri akan zafin wuta ba. Ma'ana za mu jure yunwa yanzu mu haƙura da ita, amma zafin wuta fa ya fi gaban juriya da dauriya, dole sai an azabtu. Haka matayen sahabbai suke cewa da mazajensu domin su ƙarfafe su akan neman halal. Amma mu yanzu a rayuwar da muke ciki yanzu, wata macen ko me mijinta zai je ita dai a ka abin buƙata, ka abin da za ta ɗaura sufa, a ka abin da za ta riƙe makullin mota, a siyo mata iPhone, a yi mata kaza, ta je Maka, ta je haji, ta je umara, ta je Dubai, ta je ina, ita kawai ta yi wannan. Ta ina ya samu, ya aka ya samu, ba ruwanta kuma bai dame ta ba. Ba kuma za ta taimake shi da ƙarfafe shi da ba shi shawara akan neman halal ɗin ba. Ba za ta dage gurin yi mishi addu'a akan cewa ya nemo halal ɗin ba, ita dai kawai buƙata ta biya. To ba haka nagartattun mata magabata na ƙwarai suke ba. Mata sun ba da gudunmuwa tun a farkon musulunci akan abin da ya shafi ingantuwa ta zamantakewar aure. Duk abin da ya shafi al'umma da ingancinta to yana samo asali ne daga samun nagarta ta gidan aure. Ɗa yakan zamanto ya yi alfahari ne, ko in ce ɗan adam yakan yi alfahari idan ya zamanto an same shi ta dalilin aure. Kuma alfaharinsa yana ƙaruwa idan ya fito daga gida wanda yake nagartacce, ingantaccen gida. In ya wayi gari ya ga ya fito daga gida bara gurbi, uwa ballagaza sha-sha-sha wadda bata san ciwon kanta ba, wadda ba ta da tarbiyya, ko uba a irin wannan yanayin zai rayu cikin damuwa da jin cewa shi kan akan inda ya tauye a rayuwa, ko da kuwa ya kasance shiryayye din. Da haka waɗancan mataye na farko sun zamanto nagartattun mata gurin tallafan mazajensu da ba da gudunmuwa gurin samun ingantuwa na rayuwar aure da miƙe wata da samun aminci a ciki. Mu ɗauki misali na Ummu Sulaim radiyallahu anha wa ardaha, mahaifiyar Anas bin Malik radiyallahu anhu. Ta kasance lokacin da mijinta Abi Talha radiyallahu anhu ya rasu, tana da ɗanta ɗan ƙarami wanda take rainansa, take shayar da shi, ma'ana Anas radiyallahu anhu. Tana kula da wannan ɗanata da tarbiyyarsa da abin da ya shafi kularsa da ingancin rayuwarsa gabanin ta sake aure bayan rasuwar mijinta. Mijinta Abi Talha da ya zo neman aurenta, abu na farko da ta fara bashi a matsayin hanzari, abubuwa waɗanda suke zai iya riko da su wurin ingantuwar rayuwa ta ɗan adam kafin ita kuma ta ƙara yin aure ta shagaltu da kuma abin da ya shafi hakkin mijinta. Kafin mu shiga wannan kissa da misalin da zai zo mana a gaba, misalin da yanzu nake so in ba mu shine na abin da ya faru tsakaninta da Abi Talha radiyallahu anhu lokacin da bayan sun yi aure da shi, Allah ya azurta su da ɗa. Wata rana yaron sai Allah ya aiko mishi da jarabawa ta rashin lafiya. Abi Talha yana tsananin ƙaunar wannan yaro. Ya fita ya tafi ya barta da ɗa mara lafiya a cikin gida. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi abinsa, ma'ana wannan ɗa da Allah ya azurta su da shi. Da Abi Talha radiyallahu anhu ya dawo sai yake tambayarta, yaya wannan yaro kuwa mara lafiya da na tafi na bari, yaya jikinsa? Su ce ai ya kasance a mafi kyawun yanayi, domin an samu sauƙi. Ai ko a Hausa haka ake cewa, ko idan mai jinya ya rasu sai a ce jinya ta ƙare, an samu sauƙi, domin mai ba raguwa kuma jin ciwo sai kuma yi mishi addu'a da fatan samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Gabanin mijinta ya zo sai ta ce da makotanta, kar kowa ya sanar da mijina wannan rashi da aka yi, ni zan sanar da shi da kaina. Ta tarye shi tarya mai inganci, taryar da miji mata za ta yi ma wa mijinta sa'ilin da ya dawo. Ta kawo mishi abinci, ya ci ya sha, ya samu nutsuwa, ya gifta a tsakaninsu abin da yake iya giftawa tsakanin ma'aurata. Sannan da ta ga ya samu nutsuwa tukunan sai ta ce da shi, ya Aba Talha, ya kake gani idan wasu mutane suka baka wani abun aro akan abin da ya shafi abin da zaka amfana da shi, sai wata ran suka zo suka ce maka ka ba su wannan abin aro da suka baka, shin zaka hana su wannan abin nasu? Sai ce mata a'a, domin mai abu da abinsa ko ya zo nema Dole ka bashi kayansa. Da haka da ya ta mishi shimfiɗa, wannan kyakkyawar shimfiɗa ta gabanin faɗa mishi ko bijiran mishi da wannan zance, sai ta ce da shi, ka nemi lada akan ɗanka, ma'ana fahtasibi, ka nemi ladan Allah Maɗaukakin sarki akan ɗanka, ma'ana ka yi haƙuri ka jure rashin ɗanka. Ku ga fa irin yadda ta bi matakai gurin ba shi labarin wannan mutuwa. Sai ya ce da ita, yanzu kika banni da na dawo har sai da na yi dumu-dumu a cikin jin daɗi na, sannan za ki gaya min cewa ɗana ya rasu. Sai ya tashi ya fita ya tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kai mishi labari na cewa ga abin da matar shi ta yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu addu'a, ya ce barakallahu lakuma fi ghabiri lailatikum, Allah madaukakin sarki ya sanya muku albarka na abin da ya gabata a daren ku. A nan mace gudunmuwa da ta bayar ta mecece? Samar da nutsuwa a miji, inganta wannan rabita usariya din da take a tsakaninsu. In wata ce tun kan yada za ta aika ɗan aiki a je a tarye shi, a irin yanzu rayuwar waya za a kira a kurma ihu, ta ya zai taho, motar shi zai tiko, wani ne zai ɗauko shi, abin hawa zai hawo, zai gigice ya fito titi a wani abu ya auku, duk ba damuwarta ba ne, ita dai kawai ta bashi labari ɗansa ya mutu. Ya dawo gida ya zo a kafa tashin hankali, ya rasa da me zai ji, da damuwar da yake ciki ko kuma da yanayin da zai tara. Amma mace a wancan lokacin ta kasance mai nutsuwa, ta kasance mai hankali, mai bin matakai na tabbatarwa da ɗan adam duk abin da yake buƙata na samun nutsuwar karɓar wani labari mai nauyi a ƙirji. Wannan aiki nata sai ya gadar masu da wani alkhairi, shine samun addu'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah da ya musu addu'ar albarka a wannan dare, Allah ya kaddara cewa ta sami juna biyu, ta haifi yaro namiji. Aka aika da wannan ɗa lokacin da ta haife shi zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi tahniki, ya mishi addu'a, ya sanya mishi suna Abdullah. Akwai riwayoyi da suka zo suke tabbatar da cewa bayan nan Allah maɗaukakin sarki sai da ya azurta ta da yara tara maza, kuma dukkaninsu sun kasance mahaddata alƙur'ani. Wannan sakamakon me? Ƙarfafuwan mace da dogewarta akan abin da yake na alkhairi. Macen nan ita ce dai take ba da gudunmuwa gurin tarbiyyantar al'umma. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al'araqi. Idan ka inganta rayuwar mace guda ɗaya, to kamar ka inganta wata makaranta ne ta musamman, domin ita ce mai tarbiyyantarwa, ita ce mai ɗora 'ya'ya akan bigire na tunani da ɗabi'u da halaye da yanayin yadda za su yi magana, duka daga uwa ake kwasa. Mu ɗauki misali da zai ƙara kusanto mana da abun kuma ya nuna mana shi a fili. Yanzu idan akwai uwa tana da wani yare na daban, uba yana da wani yare na daban, da Allah yaro yaren wa yake yi a harshensa? Na uwa. Saboda ita ke zaune da shi koyaushe, ita yake tasirantuwa da ita a cikin kaso mafi rinjaye na rayuwarsa. Da haka shi isa uwa take da gudunmuwar da za ta bayar gurin inganta al'umma ko kuma akasin haka. Shi isa Turawa na yamma, maƙiya addini, da suka fahimci tasirin uwa ɗin, ba su gushe ba suna ƙoƙarin sai sun kautar da mace daga kan tarbiyya ta addini, domin suna ganin da haka za su yaƙi addinin Musulunci. To tun a wancan lokacin na farko akwai gwarazan iyaye mata waɗanda suka ba da gudunmuwa ta musamman gurin tarbiyyar 'ya'yayensu, wanda ta zamanto tarbiyya ce ta al'umma gabaki ɗaya. Mu ɗauko wancan misali na mahaifiyar Anas bin Malik, Ar-Rumaisa bintu Milhan radiyallahu anha. Mijinta Malik bin Nadar ya rasu, ya barta da ɗanta Anas bin Malik. Bayan ya mutu, ta yi auri Abi Talha radiyallahu anhu. Kamar yadda na faɗa ɗazu, lokacin da ya zo neman aurenta bai musulunta ba, amma sai ta sanya musuluncin da zai yi ya zamanto shine sadakinta. Kun ji ɗaya? Na biyu, ɗanta Anas lokacin yana yaro ƙarami, da ya zo neman aurenta sai ta ce mishi, ni fa yanzu ba wai ina ƙin ka ba ne ba, amma kai ba musulmi ba ne ba, sai ka musulunta, musuluncinka shine sadakina. Abu na biyu kuma shine ina da yaro na yanzu ƙarami ne, ina buƙatar ya zamanto ya fi haka, ya kai shekaru na balaga, shekarun da ya kai ya je ya zauna A gaban malamai a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki ilimi ya fahimta. Shekaru waɗanda yake mutum ya riske su a matsayin ya fara gane me rayuwa take ciki, sai ya jirace ta akan wannan manufa tata. Shi sa Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa jazallahu ummi anni khaira laqad ahsanat wilayati. Allah ya saka wa mahaifiyata akan abin da ta min da alkhairi, domin ta kyautata renona, ta kyautata jibintar lamarina. Abu Talha sai ya jira sai da wannan lokaci ya to yana so, kuma ya haɗu da mace mai manufa, da haka sai da ya jira lokacin da ta yi karanta ta iyakance ya kai tukuna sannan aka yi wannan aure. Wannan ɗa shine Anas bin Malik, inda Anas yake faɗa da kansa a cikin hadisi ingantacce da Imam Muslim ya fitar da shi, yake cewa mahaifiyata ta ɗauke ni tiryan tiryan ta kai ni gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ina tune da yanda ta yi min sutura da izar ɗinta, ma'ana zaninta, ta yaga shi gida biyu, ta min zani da rabi, ta yi min mayafi da rabi, irin sutura da ake sa a wancan lokacin, kamar yadda yanzu ake ganin maza suna sa ihrami ai kwarjalle da mayafi. Ta saka mishi wannan, ta kai shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce mishi gashi nan ya Rasulullah, na kawo shi gurin ka domin ya maka hidima. Kun ga uwa mai manufa ta kai ɗanta inda zai samu mafi kyawun tarbiyya, mafi kyawun raino, mafi kyawun jagoranci. Kuma ta yi mishi addu'a, manzo Allah kuma ya mishi addu'a wannan lokacin, ya ce Allahumma akthir malahu wa waladahu, ya Allah ka yawaita ƴaƴayensa da dukiyarsa. Anas bin Malik yake cewa wallahi Allah ya azurta ni da dukiya mai yawa, kuma ƴaƴana su ma suna nan da yawan gaske, albarkacin addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi sakamakon aikin wa uwa. Anas bin Malik ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hidima ta shekara 9, a wace riwaya shekara 7. Ya hakaito hadisai da dama wanda har yanzu muna amfana da su a cikin rayuwarmu da yau da gobenmu, sakamakon aikin wa uwa nagartacciya. Ummu Rabi'atar Ra'i, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sunan shi Farukh Abu Abdurrahman, lokacin ya kasance ya fita akan abin da ya shafi khilafa, lokacin ana khilafa ta Bani Umayya, sun tafi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah a Khurasan. Ya tafi bai dawo ba, ya bar wannan mata tashi Ummu Rabi'a tsawon shekaru 27. Kuma da zai tafi ya barta da ciki. Bayan ya tafi ta haifi wannan ɗa, ta sanya mishi suna Rabi'a. Yan wannan ɗa ya kasance cikin manya-manyan ababen lura a cikin sadatin tabi'i. Lokaci mai tsawo tana zaune da wannan ɗana ta, tana ta tarbiyyanta shi akan abin da ya shafi nagarta da ingancin rayuwarsa. Wani zai tambaya ya ce da me ta ci da ɗanta, da me ta kula da shi? Lokacin da mijinta zai tafi wannan yaƙi, ya ɗauki kuɗi 30,000 dirham ya ban mata ta riƙe a hannu. Don haka ta yi amfani da wannan dukiya gurin kula da ɗanta da ɗaukan takalif, ma'ana nauye-nauye na rayuwarsa, ta ɗora shi, ta aza shi akan abin da ya shafi ilimi da koyo, ya zamanto har ya kasance cikin bijiman malamai. Har Imam Malik yake cewa lokacin da ya rasu, zahabat halawatul fiqh, ɗanɗano garɗi na fiƙihu ya tafi tun daga lokacin da Rabi'atul Ra'ayi ya rasu. Wannan Rabi'a ɗin an same shi ne dalilin jajircewar wa uwa. Mahaifinsa bayan wannan tsayin shekaru ya dawo, ya zo Rabi'a yana can ya dawo, kawai sai zo ya samu wani baƙuwar fuska zai shiga gidansu. Sa'ina me za ka shiga kai mana gidanmu? Ya ce ni ma gidana ne. Tana daga cikin gida ta ji cewa ga mijinta nan ya dawo, ta fito take sanar da shi wannan shine mahaifinka. Mijin ya tambaye ta, wannan dukiya da na ban miki ita tana ina ne? Sai ta ce mishi tana nan, na adana maka ita, zan ɗauko maka. A hikimar ta ya je masallaci ya sallah, dan samu gab ya shiga masallaci. Yana shiga masallaci an idar da sallah, sai tadda ɗansa ya aza majalisi na ilimi, mutane sun taru, yana ba da ilimi. Da ya dawo sai ya zo yake cewa da ita, wannan ɗana ne yake wannan gagarumin aikin? Sai ta ce ɗanka ne, kuma dukiyan nan da ka bari ga ta nan ka ganta, na ciyar da ita ko na yi amfani da ita gurin kawwana wannan ɗanaka. Sai ce wallahi ban kasance a fagen daga ba Face ina fata a zuciyata Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ɗana da wannan matsayi da yake a kai. Ina godiya ga Allah da wannan aiki da kika yi na aza ɗana akan wannan bigire na alkhairi. Lallai baki ta asaran min da dukiya ko kin almubazzarantar da ita ba. Mahaifiyar Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu rahimahullahu ta'ala, mahaifinsa ya rasu yana alhalin yaro ƙarami. Mahaifiyarsa ita ce ta jibinci lamarinsa, ta tsaya akan tarbiyyarsa, ta kula da shi, ta yi kaza, ta yi kaza. Yake cewa da kansa, mahaifiyata ta haddatar da ni Alƙur'ani tun ina ɗan shekara 10 na haddace sa. Da haka ya kasance cikin manyan har yanzu. Yake cewa da kansa mahaifiyarsa takan sanya mishi tufafi, ta tashe shi daga bacci, ta ɗumama mishi ruwa, ta ɗauke shi tun gabanin sallar asubahi, ta fita ta raka shi masallaci alhalin yana ɗan shekara 10. Ya ce idan ta tashi sai ta sanya hijabinta ta tafi da ni, saboda masallacin yana da nisa, ga hanyar mai duhu ce, sai ta kai ni masallacin da zan je in yi sallah kuma in ɗauki ilimi a gurin malamai. Aikinta gashi nan har yanzu muna cin gajiyar shi. Mahaifiyar Imamu Shafi'i ita ma haka ta kwata da jajircewarta da ɗora shi akan abin da yake na alkhairi har ya kai abin da ya kai. Mahaifiyar Imamu Malik, wanda a yanzu a Najeriyance ake bin mazhabarsa ta fiƙihu, ko kowa ya san Imamu Malik, mahaifiyarsa ita ma ta kasance cikin gwarazan iyaye waɗanda suka kwata abin da yake irin wannan na samar da 'ya'yayensu akan bigire na ƙwarai, na addini, na neman ilimi, na taimakon al'umma. Wannan ita ce mace a waɗancan lokuta ɗin, khairul qurun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Mace wadda ta damu da tarbiyyar gida da yara da iyali, mace wadda ta damu da al'umma ta samu ta gyaru, ta ingantu, ta tafi akan gwadabe na ƙwarai. Amma idan muka kwatanta waɗannan misalai kaɗan da muka bayar yanzu da irin rayuwar da muke ciki a yanzu, sai mu ji takaici, mu ji damuwa, mu ciji yatsa, mu ga irin yadda aka ɗauki, in ba mu ce duka mata ba, za mu ce kaso mafi rinjaye na mata suka zamanto akan wani bigire na rashin manufa ta addini, na rashin manufa na abin da zai inganta rayuwa, na rashin manufa akan ya za su inganta gidaddajin aurensu, rashin manufa akan ya za su tarbiyyanci iyalansu, rashin manufa akan ya za su yi tasiri akan mazajensu. Saboda irin tasiri da muka samu na Turawan Yamma akan abubuwan da suke ɗora mu a kansa na rashin tunani da kautar da mu akan kyawawan manufofi na addini. Kuma wannan ba suna yi bane ba haka nan, suna yi ne saboda sun san cewa da haka ne za su kai al'umman musulmi ƙasa. Akwai ɗaya daga cikin Yahudawa waɗanda suka yi fice akan abin da ya shafi yaƙar musulunci, yake cewa dole ne mu yi ƙoƙari mu ja hankalin mace musulma, domin daga ranar da ta miƙo mana hannu ta yadda da abin da muke miƙa mata, to mun gama cinsu da yaƙi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Kamar yadda wani shi ma yake cewa kofi na giya da za mu miƙa musu da samar da mace wadda take mai rawa da waƙa da jan hankalin mazaje ya ishe mu kaɗai gurin rusa al'umma Annabi Muhammad. Wannan shine abin da suke riƙe shi a matsayin cewa sun riƙe babban makami. Da haka in suka dilmiyar da mace cikin abin da ya shafi sha'awa da ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya, shikenan sun gama da al'umma. A hankali a hankali, ba su da sauri, suna da haƙuri na gurin cewa suna da manufofi masu dogon zango. Makiya addini za su zauna su shirya ajanda, su ba da ayyuka da suke so su cimma. Sun yi imani da cewa wannan aikin bai zama lallai a rayuwarsu ma su ga tasirin shi ba, amma sun yarda da cewa su kafa ɗan ba na bayan su za su ɗora su dai fatan su wata rana a ce wannan al'umma ta wargaje. Shi sa mata suke da ƙalubale a yanzu na irin abin da ya shafi rashin sanin makama, rashin manufa, rashin madafa na me ya kamata a ce sun bayar na gudunmowa a cikin ɗaukaka addini da inganta al'umma, bayan kuma su ne waɗanda ya fi cancanta da su ba da wannan gudunmowa ɗin. Suke fuskantar ƙalubale daban-daban daga Turawan Yamma da maƙiya addini wanda suka sarayan musu da wannan abun a cikin zuciyarsu, suka sa suke rayuwa kawai ta mu ci mu sha mu kwanta. Sun sanya musu abin da ya shafi ikhtilati, cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata, an maida mana shi ba komai ba. Wannan sai ya sa mata da dama hankalinsu ya tafi akan abin da yake ba shi ya kamata Su tafi da tunaninsu da hankalinsu da zuciyoyinsu a kai ba. Bayan mataye na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da su lokacin da suka fito daga masallaci an idar da sallah, ya ga maza da mata ana tafiya akan hanya ana niyyar shakuɗewa, sai manzo Allah ya ce da su: "Istakhirna, ku jinkirta, fa innahu laysa lakunna an tahquqna at-tariq." Bai dace da ku ba a ce kuna tafiya kuna keta tsakiyar hanya. Alaikunna bi hafati at-tariq, ku bi gefe gefen hanya, ku mata ne. Ya rayuwar mu take a yanzu? Cakuduwa tsakanin maza da mata ba komai ba ne ba, wannan kadai ya ishe mu ƙalubale. An sanya wa mace cewa ta fito da halittar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta ta da shi cikin abin da aka yi mata umarni da ta suturta shi. An sanya mata ta bayyana adanta cikin abin da yake an yi umarni da ba kowa za ta bayyana wa shi ba. An nuna mata cewa wannan shine ado, shine kawa, shine cinyewa, shine wayewa, shine zamananci, shine ci gaba. Da haka mata da dama yanzu, musamman matasa, suna ganin cewa su sanya hijabi, su rufe jikinsu, su kare adansu, su killace shi, su yi kaza, kamar wani koma baya ne a gare su. Bayan mun karanta wancan hadisi da Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗa na irin yadda nagartattun mata ɗin nan suka kasance suna aikatawa a wancan lokacin. Da haka rashin hijabi da rashin kamewa a tsakanin al'umma sai ya sa cewa mata sun tafi wani guri can daban a inda ba nan ake buƙatar su kasance ba, saboda sha'awa-sha'awai na zuciya da suka yi kaka gida da su. An sanya musu son ado da ƙawa da sabon yayi. Kullum su kenan bibiyar fashion designers, me ya zo sabon yayi, me zan yi na burgewa, me zan yi na kaza, kamar kai ka ce saboda wannan aka samar da ita. Ba ta da manufa sai me za ta yi na ado da kwalliya shine a gabanta. Bayan ga waɗancan matasa tun a farkon musulunci sun ba da gudunmuwa wurin ƙarfafa da'awa, irin su Asma binta Abubakar. Amma yanzu da za ki tari wata matashiya ki ce da ita meye manufarki akan abin da ya shafi addini, watakila za ta kasa ce miki komai. Ina tabbatar da za ki iya tara matasa 10 yanzu mata, ki ce da su me kike da shi na wata ajanda na gudunmuwa da kike so ki bayar na tasiri a addini. Wataƙila kin samu guda ɗaya ko biyu suka baki amsa, ki goda Allah. Saboda an cire mana wannan ruhin a zuciya, gani ake yi ba ko an sanya mana cewa ba abin da za mu yi na gudunmuwa, bayan muna da tasiri da gudunmuwar da za mu bayar. Da haka abin da nake so in ce da mu a nan, kuma in yi mana murfin magana da shi tun ɗazu masu annan suna ta ɗaga min hannun yanayin lokaci, shine mu dawo cikin hayyacinmu, mu dawo cikin tunaninmu, mu dawo kan tarbiyya da turba da addini ya azamu a kai. Mu yi koyo daga waɗannan nagartattun mata na farko, mu ɗauka daga gare su, kowa da yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake sa hali mishi aikin alkhairi a rayuwarsa. Ko a ibada za ki ga wata Allah ya hore mata sallar dare, wata Allah ya hore mata azumin Litinin da Alhamis, wata zikiri Allah ya hore mata, wata sadaka Allah ya hore mata. Domin dama wannan sai nuna mana rahamar Allah mai faɗi ce, hanyar samun yardarsa kuma mai yawa ce. Shi sa muka duba a cikin Alkur'ani inda Allah Madaukakin Sarki ya saukar da wannan aya, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanit, har zuwa ƙarshen aya, sai ya ba mu daman ashe kowa yana da damar da zai yi ayyuka na alkhairi daban-daban. Sannan kuma abin da ake so shine ka doge akan aikin alkhairin da ka fahimci Allah ya sauƙaƙa maka shi. Waɗannan misalai da muka buga, ya rage yanzu kowa a cikinmu idan ta koma gida ta zauna ta yi mawa kanta hisabi, ta kalli rayuwarta. Na farko ta fahimci cewa ita wace ce, kuma menene tasirinta al'umma, kuma menene buƙatar da al'umma take da shi daga gare ta a matsayinta na mace uwa, mace mai tarihi, mace mai tasiri, mace mai ba da gudunmuwa gurin ingancin al'umma. Sannan kuma ta fahimci cewa wace dama take da shi cikin damammakin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suke kewaye da ita na rayuwa, a ina zan zaɓa in yi ƙoƙari in doge a kai, in sa manufa, in yi fice. Ina da 'ya'ya, in kafa ɗan ba akan cewa yanzu daga yanzu ina da manufa akan 'ya'yana, ina so 'ya'yana su zamanto masu ingantacciyar tarbiyya, ina so ɗana ya taso ya zamo bijimin malami, ina so ɗana ya taso ya zamo gawurtaccen likita wanda zai amfanar da al'umma, ina so ɗana ya taso ya zama lauya wanda zai zamanto mai kare manufofi na addini. Ina so, ina so, ina so, tana nan da yawa cikin abin da 'ya'yayenmu za su yi tasiri a addini, za su yi tasiri a al'umma. To sai in kafa ɗan ba, in ga wane tsari zan bi, wane hanyoyi zan bi, Yaya zan yi in amfana da labarai da kissoshi da tarihi da aka bayar na magabata na ƙwarai? Tarihi ba ana ba da shi ba ne kawai don a ji a more. Yanzu nan da muke dan ba da takaitaccen labaran nan, la shakka daga wadda ta yi haka sai wadda ta kura min ido sai wadda take, kowa dai na jin daɗi a ran shi ana ba da labari. Haka ran ɗan adam yake. Amma mu gane laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haka Allah madaukakin sarki ya ce a cikin kissoshin da ake bara su ake a ɗauki izina. Da aka mu ɗauki izina daga waɗannan nagartattun mata, mu samar da manufofi na alkhairi na kawo canji da gyara a cikin al'umma. Da wannan ne mace musulma za ta amsa sunan mace ingantacciya, mace wadda za ta bar abin da za ta yi fatan ya ci gaba da gudana ko da bayan ƙasa ta rufe mata ido ne. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya shiryar da mu akan tafarki na daidai, ya ba mu ikon amfanuwa da damar da ya ba mu a addinance, ya ba mu ikon sanya wani tasiri da ba da gudunmuwa a gurin ɗaukaka addininsa. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu amfana, ya sa mu tarayya da ni da ku a cikin lada. Wanda kuma na yi kuskure ko na yi mantuwa ko na yi tuntuɓen harshe, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mu kuma na nusar da ni da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.